Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, ina min fatan alheri gaba ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Ci gaba da karatun da muke gabatarwa na wannan littafi mai albarka, Umdatul Ahkam. Darasinmu na baya mun gama a kitabu salah, babul mawaqit, wanda bi iznillahi wa bi'auni yau za mu tashi daga babu fadli salatil jama'a, babin da ke magana akan falalan sallar jam'i wa wujubiha, da kuma wajabcin ta a addinance. Sallar jam'i wajibi ne ke akan maza banda mata, ko yawa baligai banda ƙananan yara, sannan kuma ga wanda yake mazaunin gida banda matafi. Yawwa, inda mutum yana zaune a gida kam, to sallah ta zama to, sannan kuma mai lafiya banda mara lafiya, ko inda rashin lafiya ta kai har to dole ne. To duk mutumin da baya saye da sallah, baya yin sallah cikin jam'i, to wannan baya saye da sallah, ma'ana baya yin sallah yadda ya kamata. Yawwa, malam yake cewa an Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu, an karɓo daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yadda, yace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah yace salatul jama'a, sallan jam'i, afdal min salatil fardhi, ya fi sallan mutum kaɗai, sallan mutum ɗaya, sallan da aka yi a cikin jam'i ya fi sallar da aka yi na mutum ɗaya bi 27 daraja, da darajoji guda 27. Daraja aka ce, ba lada ba. Kar mutum ya tsammani akan cewa idan ya yi sallah guda ɗaya yana da lada ɗaya, ya yi sallah shi kaɗai yana da lada ɗaya, wanda kuma ya yi sallah cikin jam'i yana da lada 27 ba. A'a, daraja ne ake magana. Karkashin kowace daraja guda ɗaya, wala Allah akwai ladaddaki masu yawa wanda Allah subhanahu wataala ya san adadin su. Ko yawa, tunda dai mun san karanta Fatiha kowace raka'a sai an karanta. So karanta Fatiha kawai lada nawa ake samu? Kaga ladan suna da yawa ko? To nan ana maganan daraja ake magana, daraja. To da haka da mutum zai wanda ya sallah shi kaɗai da kuma wanda ya sallah a cikin jam'i, to wannan ya fi shi da darajoji guda 27. Kaga ko da zai yi abun nan ɗin su ma ba zai, ko da zai yi shi kaɗai shi kaɗai ɗin har sai ya yi su 27, wanda ma ba sharanta mai hakan ba, har da haka ba zai kai wanda ya yi sallah a cikin jam'i ba ko? To wannan hadisi yana nuna girman sallan jam'i. Sai kuma an Abi Hurairah radiyallahu anhu, hadisin Abu Hurairah Abdurrahman bin Sakhar, Allah ya kara yadda da shi, qala, yace qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce salatu rajul fil jama'a, sallar mutum a cikin jam'i, tudha'afu, ana ninninka ta, ala salatihi fi baiti, akan sallar shi da yi a cikin gidan shi shi kaɗai ba a cikin jam'i ba. Wa fi suqihi, haka sallan da yi a cikin kasuwa, 25 dhi'fan, da ninki 25 nan. Wa zalika, abun da yasa wanda zai sallah a cikin jami'i, sallah a cikin masallaci, ya je ya samu wannan ya ninka shi da wannan har 25, annahu idza tawadda'a, idan mutum yayi alwala, fa ahsana alwudu'a, kuma ya kyautata alwala, thumma kharaja ila almasjid, sannan ya fita zuwa masallaci, la yukhrijuhu illa as-salah, babu wani abin da ya fitar da shi sai dai dan ya je yayi sallah, lam yakhdu khutwatan, ba zai taka wani, ba zai wani taku ba, ba zai daga kafa yayi wani taku ba, illa rufi'at lahu biha daraja, ba sai an ka face sai an kara ɗaukaka mai darajarsa, wa huttat biha khadi'a, sannan kuma a kankare mai zunubinsa, a ɗaukaka darajarsa kuma a rage mai zunubinsa, a goge zunubinsa. Haka nan ya nisan masallaci, iya takunsa kafin masallaci, iya darajojin da za a ƙara mai da kuma laifukan da za a kankare mai. Fa idza salla, idan ya zo yayi sallah, lam tazalil mala'ika, mala'iku ba za su wuce ba, tusalli alaihi, suna mai addu'a. Dama salatu lugatan addu'a. Yawa, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum biha wa tuzakki wa salli alaihim, ko wa salli alaihim, mana kai masu addu'a kenan, ko ud'u lahum, kai masu addu'a. To su ma mala'iku, wala zaluna fi salati, na'am, lam tazal mala'ikatu tusalli alaihi, mala'iku ba za su wuce ba suna mai addu'a in yana zaune a cikin masallacin ne, ce ma dama fi musalla, matuƙar yana nan a inda yake sallah.
Kafin a tada sallah yana zaune yana jiran zuwan Imam, ko da ba sallah yake ba, za su ci gaba da mai addu'a. Bayan an sallame kuma yana zaune yana azkar yana zaune, shi ma nan za su ci gaba da mai addu'a. Allahumma salli alaihi, Allah ka mai salati. Salatin Allah ga bawa shine ya bashi abun nan ɗinsu, ya bashi lada guda ɗaya, daga lada ɗaya kuma ya ninka zuwa 10, kamar yadda hadisi manzo Allah ya nuna, man salla alaihi salata sallallahu alaihi wa ashara, wanda ya mai salati guda ɗaya Allah zai mai guda 10. To wasu hadisan sun bayyana goman da ake nufi shine lada 10. To da haka haka mala'iku za su dinga yi min abun nan ko. Amma salati ga manzon Allah shi wannan sana'u wa ta'zimu fil mala'il a'la. Idan ka ce Allah ya ma manzon Allah salati, to ma'ana kana roƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Salatin da Allah yake ma manzonsa shine yabonsa da girmama shi a wajen jama'a maɗaukaka. Amma kuma sauran mutane kuma salatin da Allah yake masu shine ba su lada. Allahumma ighfir lahu, za ga abin da za su dinga cewa, ya Allah ka gafarta mai. Allahumma rahamu, ya Allah ka mai rahama. Wala yazalu fi salati, mutum ba zai wuce ba yana cikin sallah. Man tazara salata, matuƙar sallah yake saurare ko yake jira, matuƙar sallah yake jira, to ba zai wuce ba ana rubuta mai ladan sallah ko. Wannan kenan. To jama'ar musulmi, za mu tsaya nan. Allah subhanahu wataala ya taimake mu, sai wani sati sai mu karasa babin nan. Allah ya taimake mu, Allah ya fahimtar da mu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum.